A rana irin ta yau, 20 ga Fabrilun 2007, Majalisar Ɗinkin Duniya (UN) ta ware a matsayin World Social Justice Day, wato Ranar Adalci ta Duniya. Ta ware wannan ranar domin ƙarfafa gwiwar yaƙi da rashin daidaito, fatara, wariya da cin zarafin 'yan adam. An samar da wannan rana a shekarar 2007, amma ta fara aiki ne a shekarar 2009. Kuma tun daga wannan lokacin ana amfani da ita wajen jaddada buƙatar samar da ingantacciyar rayuwa ga kowa. Ƙasashe da dama kamar Amurka, Birtaniya, Faransa, Jamus, Kanada, Indiya, Afirka ta Kudu, Brazil, Australia, Najeriya, Kenya, Bangladesh da Philippines na gudanar da taruka, muhawarori da shirye-shiryen wayar da kai domin lalubo hanyoyin tabbatar da adalci da daidaito a cikin al'umma. Taken wannan rana na bana shine inganta adalci ta hanyar ci gaban fasaha. Wannan na nufin ya zama dole a tabbatar da cewa ci gaban fasaha bai ƙara haifar da giɓin da ke tsakanin masu hali da marasa hali ba, sai dai ya zama wata hanya ta baiwa kowa dama a fannin ilimi, aikin yi da zamantakewa. A yayin da ake ci gaba da bikin ranar, shugabanni da ƙungiyoyi masu zaman kansu na kira ga gwamnatoci da su ƙara zage damtse wajen aiwatar da manufofi da za su tabbatar da daidaito a guraben aiki, kariya ga ma'aikata, rage talauci da kawar da duk wani nau'in wariya. A saƙonsa, babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya, Antonio Guterres, ya buƙaci ƙasashe da su haɗe kai domin tabbatar da cewa adalci ba mafarki ba ne, illa wajibi da ya rataya a wuyan kowane ɓangare na al'umma. A yayin da duniya ke bikin wannan rana, ana sake tunatar da kowa cewa samar da adalci da daidaito haƙƙi ne na kowa, kuma ana buƙatar haɗin gwiwa daga dukkan ɓangarori domin cimma wannan buri. Hafsat Abubakar Adam, Premier Radio.
Premier Radio.
Nagari na kuwa.